Gaci ɗan uwa.
An ba ta sunan ƙwarai.
Shin wane mai zai mana ko zai idan yawa?
An ba ta sunan ƙwarai.
Mu zubar batun jam'iyya, ba ma ƙawancen ƙawa.
An ba ta sunan ƙwarai.
Mun dai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, muna tare da Sardauna TV cikin shirinmu na Rigar 'Yanci Siyasa. A yau mun zo muku da wani babban baƙo ne wanda kowa ya riga ya san shi, amma duk da haka za mu so ku ji gabatarwa daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunana Haruna Aliyu ne, mawallafi ko mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, sannan kuma ɗan gwagwarmaya.
Ranka ya daɗe, muna maka barka da isowa wannan fili namu na Rigar 'Yanci Siyasa.
Masha Allah.
Kamar yadda kake sananne kuma ɗan gwagwarmaya a cikin wannan harka. Kun yi ta yau, kun yi ta jiya, kuma kuna kai har yanzu. To, ranka ya daɗe, a cikin wannan lokaci kuma sai ga wata siyasan duniya ita ma tana bullowa a yayin da muke gudanar da siyasanmu na cikin gida. To, siyasan duniya shine kamar wannan abu da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bijiro da shi wa Najeriya, wanda wasu suna ganin sa kamar akwai siyasa a ciki, wasu suna ganin abin da yi gashi nan.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A da farko dai, kamar yadda ka faɗa, wannan al'amari na Trump da ya ƙirƙiro shi siyasar duniya ce. A yanzu an shigo wani ƙarni da ƙasashen da suka ci gaba suke gasa wajen ƙere-ƙere. Su yana abubuwan da ake ƙere-ƙeren da su, abubuwan da suke buƙatar sinadarai. To sinadaran nan kuma sun yi ƙaranci a faɗin duniya. To ita ƙasar Ukraine ta daga cikin ƙasar da take samar wa Amerika irin waɗannan abubuwa ne. To wannan yaƙin da ake da Rasha da Ukraine yanzu ya saka cewa wannan filin da ake samun wani abin ya tsaya. Don haka dole Amerika ta nemi wani guri. Ko abin da ke faruwa a Gaza duba wani abu ne kawai, abu ne na arzikin ƙasa. Ba abu ne na addini ko kuma na wata ƙabila ko kuma na wasu mutane ba, a'a. Abu ne na maganar arzikin ƙasa kawai. To da haka mu Najeriya Allah ya azurta mu da irin waɗannan abubuwa da yawa wanda waɗannan ƙasashe suke da buƙata da su. To kuma a matsayin mu na ƙasar da ake kiranta mai ƴanci, dole ne Trump ba zai shigo kai gadan-gadan wajen biyan buƙatarsa ba. Dole sai ya nemi wani abin da ya larkabo da shi. To wannan maganar suke so ƙoƙari ta bashi dama ya yi amfani da wannan a matsayin larkabu domin ya shigo domin biyan buƙatarsu. Shi yasa kullum muke gaya wa mutanen, musamman mu 'yan arewa ko musamman malamanmu, mukan ce musu idan abubuwa suka shafi mutanen ku, ku daina yin shiru a kai. Akwai abubuwan da zaka bar wa Allah, akwai abubuwan da ko zaka bar wa Allah sai ka yi magana a kansu. Wannan shine ka nuna ka damu da mutum da kake shugabanta. Amma malamanmu sun karkata hankalinsu wajen faɗin ƙungiya, faɗin aƙida, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wancan. To halin kullum jiddu wal khairan sai an kashe mabiyan ku. In ba a kashe ɗan ɗariƙa ba, za a kashe ɗan izala, za a kashe ɗan shi'a, za a kashe dole ne. Babu wani garin Allah da zai waye ba a kashe wani musulmi da yake wata ɗariƙa ba. Amma malamanmu, in ban da Murtala Asadu wani Sokoto, ba wani mutum da zaka ji yana daga jijiyar wuya akan wani al'amari. To su Kiristoci suna damuwa da nasu mutane. Shi yasa ko mutum ya kashe sai sun yi hayaniya a kai, sai sun gaya wa duniya an kashe wani. In an kashe wannan abin da muke ganin sa kamar wasa, shi ne ake so a amfani da shi, domin su abin da suke yi suna da kyakkyawar zuciya ne cewa wannan shi ne kawai inda za a ƙwace su. Har su cewa har ba su fahimci cewa zuwan haɗari ba ne a gare su, amma su a iya tunaninsu, a iya gaskiyarsu, shine wannan abin shi ne cikin su. To mu ma da a ce mutanenmu da malaman muna yi da celebrities namu na arewa ana yawan magana akan abin da yake faruwa a arewa, da Trump ma bai samu damar wannan ba. Don ai Bahaushe ya ce sai bango ya tsage kadangare kan samu ya shiga. To gaskiya ina jan hankalin mu, musamman da bloggers namu da 'yan media namu da kuma celebrities namu da malamanmu, mu karkatar da hankali akan matsalolin da suke damun mu, yi ta ihu a kansu, dole za su muna cikin damuwa. Amma ba haka muka yi ba, Kullum abu ya taso, dan gwagwarmaya zai magana, a kama shi a rufe. In mutane za su yi zanga-zanga, a kama su a harbe a rufe. Malami baka sake magana akan abin nan ba. Ina muka dosa? To yanzu ga shi kun ki tsoron Allah, amma Trump ya ce zai kawo hari, don haka ranku ya tashi. It means kun fi tsoron, sun fi tsoron Allah kenan akan tsoron, sun fi tsoron Trump kenan akan Allah. Ana ce muku don Allah, don Allah ku gyara, kun ki. Yanzu Trump ya ce zai kawo hari kuma ana ƙoƙari a zo a gyara. Wannan wace irin rayuwa ake?
Ranka ya daɗe, kamar a baya kafin zuwan gwamnatin APC, an zargi kamar 'yan adawa a wancan lokacin da su ma yin exactly abu makamancin haka a yayin da ake ta Boko Haram da waye da sauransu, kamar su ma a lokacin sun kai ƙara America akan cewa gashi shugaban ƙasa ya bari ana ta kashe mutane, waye waye da sauransu. To sai su suke wasu suna ganin kamar cewa a siyasa ne aka samu, su ma 'yan adawa suka yi amfani da wannan daman suka kai domin yin shugaban ƙasan da yake kai ko a yi dethroning ɗinsa, a ce an kawar da shi, ko kuma shi Donald Trump ya samu wata dama dai da dai kawar musu da shi.
To idan ka duba scenario ɗin, akwai bambanci tsakanin wancan da wannan. Wancan abin da ya faruwa shine Boko Haram, daga baya an fahimci cewa gwamnatin Amerika ita da kanta ƙarƙashin mulkin Obama take ɗaukar nauyi ta ƙarƙashin hukumar USAID ga waɗannan 'yan Boko Haram. To kaga idan ma haka ne, ba 'yan adawan Najeriya ba ne ba sa son gwamnatin, a'a. Wata gwamnati daga waje ba ta son gwamnatin PDP a wani lokacin, yasa ta ƙirƙiro wannan abun domin me? Domin ta sanya mata tsana, wato abin da Turawa suke cewa wa a zarge ka ne domin a samu dama a rataye shi. Wani abu ya daga cikin abin da ya sa Goodluck lokacin da aka ce ya faɗi zaɓe ya yi tunani biyu. Ya faɗa bai ɓoye ba, ya ce idan ya ce zai bi sauran shi, to ƙasar za ta lalace. Ya sa ya haƙura, saboda akwai decision ɗin da ya fi ƙarfin ka. To wani abu shi ya hanga kuma shi ya sani, saboda a lokacin ba yadda ba a yi ba, ba yadda Goodluck bai ba, ya je Amurka akan su ba shi makamai ya ki Boko Haram, aka hana shi, aka ma ki sayar masa makamai. Amma da gwamnatin APC ta zo fa, an sayar mata makamai, har da dai ba a bar ta yi amfani da shi, amma dai an sayar mata. Su kaga akwai bambanci da wancan da wannan. Wannan kuma wani abu ne na cikin gida wanda yake faruwa, kuma an gaya gwamnatin ta ɗau mataki, taki. Kowa ya sani harkar tsaro a ƙasar nan ta ta'azzara, kuma kowa ya sani ana zargi daga manyan jami'an gwamnati zuwa manyan jami'an tsaro zuwa manyan 'yan siyasa zuwa manyan sarakuna da malamai, duk an samu hannunsu dumu-dumu a cikin wani al'amari. Amma wani hukunci aka yi? Gwamnati ta yi biris, abin sai karuwa yake. To kaga wannan in haka ne, to gwamnatin ce ta yi sakaci. Domin me? Domin ba ta ɗauki mataki a kan abin da yake faruwa ba. Yau inda ta ɗauki mataki a kan abin da yake faruwa ta daƙile, waye zai ke kuwa waje? Babu. Don haka akwai bambanci. Haka wannan ma in ana ganin cewa siyasa ce, to ita wannan gwamnati APC ita ta harbi kanta a kafa, ba kowa ba ne ya ja mata, ta ja kanta. A cikin shekara 2 kacal wani shugaban ƙasar ya canza shugabannin sojoji har sau uku, wanda a lokacin da shekara 8 guda biyu ya canza. Ba ka ga kamata ka gane cewa to akwai matsala.
Amma ranka ya daɗe, a wannan canjin da aka yi, ba a ganin kamar zargin da aka yi, wanda har ana ganin ma kamar akwai wasu tsofin gwamnoni a cikin zargin na juyin mulki, ba ka ganin kamar wannan dalilin ne ya sa aka canja ɗin, ko kuma a saboda dama rashin tsaron ne da ake tunani aka canja?
To kuma me ya jawo dalilin haka shi za ka duba. To wato yadda gwamnati take tafi da tsarinta, wato policies nata, su ne suke jawo mata irin waɗannan abubuwa. Domin daga lokacin da gwamnati ta karkata akan ƙabila ko yanki, to tana jawo kanta matsala babba. Kowa ya sani ana kuka da wannan gwamnati kan cewa duk wani babban mukami da kuɗi zai shiga ko zai fita, ɗan ƙabila ɗaya ne yake jagorancin wannan guri, ko a ƙarƙashin ina ne. Sannan kowa yana gani akwai mutanen da ya kamata a ba su mukamai, amma sai a tsallake su, sai a ɗauko wani wanda ɗan ƙabilar ne, sai a ɗora shi akan wannan mukami, hana wasu na sama da shi. Wannan yana jawo sabotage. Sannan sai da ƙudurori na abubuwa na cin gajiya Sai ki ga duk an karkata su. Yanzu ko yanzu a kwanan nan jihar Kano take kuka cewa a ɗaukan da aka yi na custom a iya jiha ɗaya kawai a yankin kudu an ɗauki mutum 800, amma gaba ɗayan arewa mutum 85 aka ɗauka. Duk yankin arewa gaba ɗayan su mutum 85. Wannan kuma jiha ɗaya an ɗauki mutum 800. Ba ka ganin irin waɗannan abubuwan su suke jawowa a riƙa kunkuni a ƙasa har kunkuni ya fara kai irin wannan atami?
Yanzu ranka daɗe, a wannan matsaloli da ka lissafa suke faruwa, kuma mafita ne ba mu da shi, ko kuma a'a, menene matsalar mu da har za mu bari irin wannan abin yana faruwa? Kuma kamar yadda kai magana, ranka daɗe, ku ɗin nan fa 'yan gwagwarmaya ne kuma 'yan siyasa ne, kuma ina jin gwamnati ta fi jin maganar ɗan gwagwarmaya, ɗan siyasa fiye da ma soja.
Wannan haka ne. To amma yanzu abin da ka la'akari shine idan ka tashi gwagwarmaya yanzu, sai amfani da 'yan siyasa, sai a kama ka, sai a rufe. In kai magana a rufe ka, in kai magana a kama ka a rufe. Malamai in za ka yi wani abu da ya shafi dimokuraɗiyya sun yadda cewa eh, wani dimokuraɗiyyar malamai sun yadda cewa haramun ce, sun yadda tabbas haramun ce, amma saboda laluri a yi ta. To tun da ta kun yadda haramun ce, me yasa ita zanga-zanga, tun da ita ma haramun ce kuma laluri ce a cikin dimokuraɗiyya, don me yasa ba za a yi ta? Saboda me? Saboda ita ce kaɗai yaren da su waɗannan gwamnatin suke ji a yi zanga-zanga. To tun da kun musu wa'azi ba su ji ba, ɗan gwagwarmaya za su yi, sun yi magana an kama su an rufe. Mu ne wanda ba mun yi magana, mu ma an kama an daƙile. Saboda Allah, to me kuke so a yi? Dole ne ku haƙura ku zo a yi zanga-zangar nan. In ku ba a yi zanga-zanga, to ku ɗin malaman da kuka hana ku fito ku yi ca. Idan ko ba haka ba, to nan gaba abin da zai zo biyo ba shi ne duk abubuwan da ake gudu za su tashi su tafi ne a lokaci ɗaya yadda kuma ba za a iya gyarawa ba.
Ranka daɗe, a taƙaice duba da lokaci, za mu so ka taɓa mana wasu ɓangare, ba da shawari da kuma ɗan tsokaci.
Na farko zan fara yin magana ne akan wannan ikirari na Trump. In nake so in ji hankalin mu fahimta shi ne, a tarihi da ya wanzu a baya, babu wata ƙasa da Amerika ta taɓa shiga ko da wani irin ƙuduri ne wannan ƙasar ta ɗore. Ta shiga Afghanistan da sunan za ta kawo da Taliban. Yau Taliban ne suke mulki a Afghanistan. Ta shiga Iraki akan za ta kawo da yan wa'annan yan Alƙa'ida. Yau yan Alƙa'ida ne suke mulki. Ta shiga Syria akan za ta kawo da ISIS. Yau yan ISIS su suke mulki su. Ta shiga Libya domin ta kawo da mai, domin ta kawo da mutanen Gaddafi, ko kuma ta kawo da Gaddafi da mutanensa. To yau ƙasar ma ɗan Gaddafi ana tunanin ma su ne suke jagorancin ƙasa. Saboda me? Saboda a ɗora su akan abin da su suke buƙata. So mutane su gane cewa Amerika ba ta shiga guri domin ta taimaki mutanen gurin. Tana shiga guri ne idan ta ga gurin akwai abin da za ta samu na moriyar kanta. Saboda ai yanzu ga Sudan nan yaƙi ake, kuma ta'addanci, kuma kisan gilla ake yi. Amma me yasa ba ta kai ɗauki can ba? Can ba a kisan ne? Ya kamata mu hankalta mutanenmu. Kiristocin ba mu zarge ku ba, saboda mun san cewa kun yi abin ne na neman ɗauki. Amma kuma abin da ba ku fahimta ba shine kun ba ku fahimci siyasar duniya da take yanzu ba. Shi yasa kun tunanin cewa za ku iya samun wani ɗauki. Da haka mun musu uzuri, amma su fahimta cewa sun ga irin abin da abin yake so ya ja mana. Da haka idan ma suna da matsala su dawo mu zo gida mu yi maganin matsala. Allah ne ya haɗa mu tare, kuma wallahi ba mu sanar da mu ba. In kana jin haushin Kirista saboda kai musulmi ne, haka za ka gan shi ka bar shi. In kana jin haushin musulmi saboda kai Kirista ne, haka za ka gan shi ka bar shi, domin Allah da ya ƙasar shi ya yi mutanen, kuma shi ya sa su a gurin, kuma wanda sai canza su. So idan ba mu cire tunanin cewa, in ba mu ɗauko wato tunanin cewa rai shine farko ba, kafin addini, kafin ƙabila, kafin ɓangare ba, to za mu je muna shan wahala. Amma idan muka ji cewa duk wani mai muhimmanci bayan rai, mu kiyaye rai ko na waye, mu mutunta rai ko na waye, mu tsare rai ko na waye, to wannan shi zai kama da zaman lafiya. Da kuma kowa masu midiya irin wannan, dole ne ba iya mu yan gwagwarmaya kaɗai ba, kuma dole ne abin za ku shigo ciki. Abubuwan da muka yi dole a riƙa yaɗa su, wanda bai yi ba ku je ku nemo, ku zo ku kawo ku yaɗa. Domin me? In a ce mutum biyu ne kawai suke sauraron wannan tasha, yau mutum biyun nan suka hankalta suka amfana, To su social media kuma baka san influence akan mutane nawa bane. To da haka media, komai kankantar ƙofar, komai kankantar ta, kar a rena ta, kar a rena ta, kar a ga wani ba ta da followers. A'a, a cikin masu follow ɗin kuma da su akwai wanda influence shi kuma a wani guri, yadda idan magana ta fita ga bakinsa, inda za ta je, ku media na kuwa ta da je gurin ba. To da haka wannan shine kira, ina so a ƙarfafa wa gwiwa akan irin wannan al'amarin. Ku yan media, ku ƙarfafa yan adawa, yan gwagwarmaya da kuma mutane da suke da kishin ƙasa gwiwa. Kasancewa dai akwai challenge za ku yi ta fama da su, amma hakan da mu gudu tare mu tsira tare.
Alhamdulillah, ranka ya daɗe, mun gode da zuwa wannan fili namu na siyasa.
Insha Allah.
Kuma muna godiya.
The Sardauna TV.